بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, kuma wanda ya ɓata babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da mutanen gidan shi, annabin Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi da gaskiya. Bayan haka, yanzu da nake magana ɗin nan kusan ƙarfe 8 da mintuna ne kaɗan na daren Lahadi, wanda ya daidai da daren 9 ga watan Al-Muharram, daren Tasu'a kenan. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1425, daidai da 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2004, 28 ga watan Fabrairu shekara ta 2004. Muna tsaye ne a anguwar da aka fi saninta da ‘'Yan Awaki, wadda ke yankin Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, a ƙofar gidan ɗan uwanmu, amininmu, abokinmu, Alhaji Jamilu Isa ɗan Sukunde. Muna yi mishi addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ji kan iyayen shi, Allah ya yauƙaƙa dukiyar shi, ya saka albarka a cikin zurriyar shi. Jama'ar musulmi, ni mai wa'azi sunana Muhammad Awwal Adam, an fi sani na da Abu Abdurrahman Al-Albani. A nan da nake tsaye anguwarmu ce, wadda galibin wannan anguwar ba ma yin wa'azi sai dai karantarwa, wato karatuttuka waɗanda kuke ji a kasusuwa, kamar karatuttukan da suka gabata da tsawon daɗewa, karatuttukan Sahihul Bukhari, tafsirin Alƙur'ani, karatun Aqidatu Sahiha wa karatun Aqidatu Tahawiyya, karatun littafin Sifatus Sala, karatun littafin Ahkamul Jana'iz, da littattafai makamantan haka da kuke ji galibi a anguwar nan muke yi. Wa'azi irin wannan da Bature yake kiran shi public lecture, wadda za a tara jama'a masu saurare da kabbara. Yau ne karo na biyu da za mu yi kaɗai a tarihin wa'azinmu a anguwan nan. Ba za mu gushe ba, muna masu godiya ga al'ummar musulmi, musamman mutanen anguwan nan da suka haife mu, suka yi tarbiyyar mu, suka rene mu har zuwa wannan lokacin. Muna yi muku godiya, mune muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Daga cikinmu iyayenmu sun rasu a anguwan nan, muna yi musu addu'a ta musamman Allah ya gafarta musu.
Kamar ni mai magana, kusan shekara guda mahaifiyata ta rasu a anguwan nan, ne mata addu'a ta musamman, Allah ya gafarta mata. Ba da daɗe wannan ba an yi mana mace-mace da yawa a anguwan nan. Mutuwa ta kurkusa ta kurkusa da aka yi wadda take daga farko-farko, akwai babban malamin Alƙur'ani, Allah rama Malam Habu ya rasu, mu ne mishi addu'a Allah ya yafe mishi. Ba da daɗewa ba madakin iya ya rasu shi ma, Allah ya gafarta mishi. Kusan kwanaki 4 ko 5 da suka wuce kuma wata dattijuwa uwarmu ita ma ta rasu, Hajiya Bazanfara, Allah ya gafarta mata. Da sauran waɗanda ba mu samu damar ambata sunayensu ba, kamar wani abokinmu ba da daɗewa bai rasu, Lawa Ayala, Allah ya gafarta mishi. Waɗannan mace-mace duk a anguwan nan aka yi su a cikin 'yan watanni 2 da suka wuce. To muna ta'aziyya ta musamman ga mutanen anguwan nan, muna yi muku ainihin addu'a ga waɗannan mamata, Allah ya gafarta musu, Allah ya ɗauki ranmu da imani. A yau Bahaushe ya ce ƙarshen tika-tika tik, yau ga Albani akan layinsu. An je nesa an zo kusa, to yau azifatil azifa, ta kusa ta kusanto kenan. To jama'ar musulmi, wannan wa'azin gaskiya wa'azi ne mai tarihi, domin wannan wa'azin asalin goron sallah ne da ya kamata a yi shi kashe garin babbar sallah da kwana ɗaya kenan. To amma ba a samu damar yin wannan wa'azin ba a wancan lokacin da ya kamata a yi shi, ba don komai ba saboda a daidai wannan lokacin na taho ne kaɗai in yi sallah a gida, lokaci ya ƙure, muna cikin jarabawa a makaranta, don haka a gurguje ne ƙoƙari na koma. A wancan lokacin da a ce wannan wa'azin ya samu, taken wa'azin shine alamomin tashin alkiyama. To amma abin duk da Allah ya zaɓar mana alkhairi ne, ba mu samu damar yin wannan wa'azi ba sai yanzu da na sake dawowa wani takaitaccen hutu, wanda nan da ‘yan kwanaki shi ma zan sake komawa. To sai aka yi ta wani ƙasar namu ana wata ga wata. Waccan lacca ba a sami ida ita ba, sai kuma muka ji sarakunan ƙasar Hausa da ‘yan bokoko sai suka haɗa kai, muka ji suka ce suna bikin jihadin Ɗan Fodiyo ya cika shekara 200. Saboda Ɗan Fodiyo ya ainihin tsaye da jihadi a 1804 a cikin watan Oktoba. Wannan tarihin da ‘yan boko suka buga da sarakunan gargajiya sai ya ba su shekara 200 da ƙaddamar da jihadin Ɗan Fodiyo. Sai suka yi ta sanarwa tun daga ainihin majalisar sarkin gargajiya ta Sokoto, wanda aka fi sani da sarkin musulmi, Muhammadu Maccido, zuwa ga ainihin sarakuna har na nan ƙasar Zazzau. Suna sanar da cewa suna murna, suna biki, suna addu'a, suna masu kai ziyara zuwa ga wasu makabartu saboda tuna yau shekara 200 da yin jihadin Ɗan Fodiyo. Ana ta hawa dawakai ana daba, ana hawa dawakai ana yin hawan daushe, da dai wasu abubuwa makamantan haka. To tsoron kada ‘yan bana bakwai matasa da waɗanda ba su san tarihin musulunci a ƙasar Hausa ba, su ɗauki wannan ɗanyen aikin na sarakunan gargajiya da ‘yan boko, haka Ɗan Fodiyo ya wannan jihadin, sai muka haɗa wannan lacca muka sa mata jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. Domin kada A kuskuren fahimtar cewa sa'ad da Ɗan Fodiyo ya ƙaddamar da jihadi, doki aka hau aka yi ta sukutun ana kewaye garuruka. Shikenan yara su ɗauka to su ma yanzu da aka yi haka sarakunan yanzu da 'yan boko sun yi jihadi kenan. Nan da wasu shekaru su ma yara da za su taso su hau doki suna kewaye gari, suna sukuwa zuwa makabartu, su dawo suna zufa su ce su ma sun yi jimamin jihadin da kakanninsu suka yi. To wannan shi ya sa muka ga idan muka yi shiru, to mun zalunci tarihi. Idan muka yi shiru, mun zalunci aiki nagari wanda Ɗan Fodiyo ya yi. Don haka muka tsayu domin ainihin mai wannan lacca. Wannan lacca doguwa ce, ta yi ta ƙare a yau, ta yi ba ta ƙare a yau ba, za mu faɗi sa'ad da za a zo a ci gaba ko gobe ko wata rana daban. Amma dai abin da muke so ya shiga cikin tunaninka a yanzu da muka fara wannan lacca har zuwa sa'ad da za mu kammala ta shine, jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. Mai yiwuwa kai ba Kano ne, ko ba Katsine ne, ko ba Sakkwace ne, a garinku ba a hawan daushe. To ya kamata mu zage-zagen ƙasar Zazzau mu fassara maka, hawan daushe na ɗaya daga cikin hawan sallah da sarakuna da masu mulki na ƙasar Zazzau da wasu ainihin ƙasashen Hausa suke yi. To shari'ar Musulunci, kamar yadda muka sha faɗi, bata hana da sallah al'umma su zo su bayyana wasu wasanni nasu na gargajiya waɗanda ba su saba ma shari'ar Musulunci ba. Ba dan kuma ba saboda sahihin hadisi da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce ranar sallah mutanen ƙasar Habasha suka kwaso masu da kibiyoyi da takubba da kayan yaƙi suka shigo cikin masallacin Annabi suna wasan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya tsaya yana kallo. Aisha ta zo wucewa ya ga ta ne tana leƙowa. Annabi ya ce da ita, tashtahina tanzurina, kina sha'awar ki kalla ne? Ta ce eh. Ta ce Annabi ya tsaye da ita a bayan shi, ta sako ainihin haɓarta ta ɗora a kan kafaɗa shi ta baya, ta ne tana kallon ainihin waɗannan mutanen ƙasar Habasha, danginmu ne baƙaƙen fata, suna wasa irin na gargajiya a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana su ba, saboda a cikin wani hadisi da ya tabbata cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Nasa'i da isnadi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kowace al'umma tana da idi, to mu ma wannan idin mu ne, ma'ana ranar shagalin mu ne. Da wannan ba Zazzagi kake ko ba Kano, ba Katsine kake ko ba Gobiri, ba Sakkwace ko ba Dauri, idan Allah ya kai mu sallah ƙarama ko babba, in za a yi hawan sallah za ka iya sawo rigarka da jamfa da menene ka hau doki ka tafi ainihin hawan sallah ko ka je kallo ko makamantan haka. Sai dai muna cewa mu a nan ƙasar Zaria akwai wata ƙarya da ake sai a janye ta. An ce idan mace ta leƙo ta ga sarki ranar sallah Allah ya gafarta mata. To wannan dangin mu zage zage ƙarya ne, sai a janye. Amma hawan sallah dai in za a hau ba za a yi wani abu da ya kece mutuncin shari'a ba. To wannan shari'a ta yi sassauci akan haka. To wannan na ɗaya daga cikin salon hawan sallah da ake a nan ƙasar Zazzau, ana kiran shi hawan daushe. A hau dawakai ai ta gudu ana sukuwa ana nuna bajinta ana farin ciki. To irin wannan hawan aka yi a mafi yawancin ƙasashen Hausa da umarnin Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido cewa kowane sarki ya fito ya yi shagali, ya ziyarci kaburbuka na kusa da shi, a yi addu'o'i saboda murnar ƙaddamar da jihadin Ɗan Fodiyo ya cika shekara 200. To mu yanzu abin da muke musu shine wannan ɗanyen aikin da shi Sarkin Musulmi ya sa aka yi, da kuma wannan ɗanyen aikin da su sarakunan ƙasar Hausa suka mara mishi baya aka yi, da ɗanyen aikin da ‘yan bokoko suka ɗaura gindin aka yi. Waɗannan abubuwan su muke musu, domin wannan ɓarna ce, ɓatanci ne ga jihadin Shehu, sannan munana tarihin jihadin Shehu ne, sannan kuma lalata tarbiyyar ‘ya'ya ce da kashe musu zuciya. Da kamata ya yi A ce a lokaci irin wannan, in ma har za a yi tunanin jihadin Shehu, a zo a dubi wasu shawarwari waɗanda za mu zo mu gabatar da su a ƙarshen wannan wa'azi. Na daga ciki shine a ƙaddamar da jihadi irin yadda Shehu Ɗan Fodiyo ya yi. Tare da cewa kai da kake saurare na, bari in marmaza in ce maka, jihadi fa da musulunci yake magana ba jihadi irin wanda iyayen gidanka turawan mulkin mallaka da 'yan bokoko suka je a cikin Nigerian history suka rubuta maka akan cewa ma'anar jihadi shine yaƙi na takobi da takobi, a kashe mutane, a tursasa su shiga addini, a kuma ƙwace musu dukiya da mata da 'ya'ya. Ba irin wannan ne muke nufi da jihadi ba. Za mu zo mu bayanin irin jihadin da ya kamata sarakunan ƙasar Hausa su raya, domin shi ne kakansu Shehu Usmanu ya ainihin ƙaddamar, Allah yarda da shi. Jama'ar musulmi, wannan lacca tawa na tsara ta kamar haka. Na yi wa laccar gaɓoɓi guda uku. Gaɓar farko ita ce jihadi a musulunci. Wannan jihadi a musulunci zai zama shimfiɗa ne ga wannan taken wa'azi mai suna jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. To za mu yi shimfiɗa a kan menene jihadi a musulunci, ma'anar jihadi, hukuncin jihadi a musulunci, falalar jihadi da masu yin jihadi, sannan nau'o'in jihadi a cikin addinin musulunci. Gaba ta biyu ta wannan laccatawa, zan yi magana akan takaitaccen tarihin ƙasar Hausa kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo. A ƙarƙashin wannan zan yi magana akan shigowar addinin musulunci ƙasar Hausa, wadda wannan magana kuma ta yi rassa guda biyu, ita ce, ta ina addinin musulunci ya shigo ƙasar Hausa, sannan kuma ta yaya, ma'ana yaushe addinin musulunci ya shigo ƙasar Hausa. Sannan har a ƙarƙashin wannan zan yi magana akan gudanar da musulunci kafin Ɗan Fodiyo. Shin a ƙasar nan da aka fi sani da ƙasar Hausa a yau, ana yin musulunci kafin Ɗan Fodiyo, ko ko Ɗan Fodiyo ne ya kawo addinin musulunci? A ƙarƙashin waccan gaba dai da zan yi magana akan ƙasar Hausa kafin Ɗan Fodiyo, zan yi magana akan matsayin sarakuna da malamai a ƙasar Hausa game da addinin musulunci kafin Ɗan Fodiyo. Ko akwai sarakuna? Sarakunan nan musulmi ne ko ko baƙaƙen maguzawa ne? Ko akwai musulunci a wannan lokaci? In akwai musulunci, shin akwai malamai? Malaman suna karantarwa, suna da'awa? Shin daga cikinsa an taɓa samun waɗanda suka yi yunƙurin su miƙe su gwagwarmaya domin tabbatar da addinin musulunci shi kaɗai a ainihin ƙasar Hausa, ko kuwa babu? Za mu yi maganar wannan insha Allah ta'ala. Gaba ta uku ta wannan ainihin wa'azi, da ikon Allah za mu yi magana akan shi kanshi Ɗan Fodiyo sukutun da guda. Abin da nake nufi da wannan maganar ita ce, zan yi magana akan tarihin Ɗan Fodiyo. Menene asalin Shehu Ɗan Fodiyo, daga ina suke, iyayen shi da kakannin shi katin katin, mecece nasabar shi? Abu na biyu, haihuwar Ɗan Fodiyo, yaushe aka haife shi, a ina aka haife shi? Abu na uku, neman ilimin shi, a ina ya nemi ilimi, suwaye malaman shi? Abu na huɗu, fara karantarwar shi da da'awar shi, yaushe ya fara karantarwa, yaushe ya fara kiran mutane zuwa ga addinin musulunci? Abu na biyar shine tsarin da matakan da'awar Ɗan Fodiyo, wane salo Ɗan Fodiyo ya ɗaukar wa da'awar shi, zuwa ya rana tsaka ya kira wa'azi, da aka ƙi amsa wa'azin, kashe gari ya waye gari yana kashe jama'a. Ɗan Fodiyo tashi ya dubi sarakunan ƙasar Hausa da malaman ƙasar Hausa ya ce su kafirai ne. Shin wai ma Ɗan Fodiyo shi ya fara tayar da maganar jihadi, ko ko tsogalar shi aka yi ya tashi domin ya kare kanshi? Za mu tattauna wannan insha Allahu ta'ala. Abu na gaba, za mu yi magana akan rubuce-rubucen Ɗan Fodiyo, ko Ɗan Fodiyo ya rubuta littafai ko ko wa'azi ya da fatar baki kawai. Za mu yi magana dangane da yadda gidan Ɗan Fodiyo yake, bayani akan matan shi da ƙwaraƙwaran shi da 'ya'yan shi. Sannan shin Ɗan Fodiyo ci ma zaune ne yana jiran ta annabi ta zo ne, maula ta sidi, maula ta balarabe, koko yana da sana'o'i? Za mu yi magana a ƙarƙashin wannan dangane da magana akan sana'o'in Ɗan Fodiyo. Daga nan ne za ka auna kanka a matsayinka na malami yanzu a ƙasar Hausa ko a ƙasar da aka fi sani da Najeriya a yau.
Kaga kana da sana'a ko kuwa sai tsabar malantar. Daga nan ne zaka gane abin da yasa Ɗan Fodiyo yake iya faɗin gaskiya wadda kai ka santa kana kasa faɗinta. Za mu yi magana insha Allahu ta'ala game da ƙarshen rayuwar Shehu, yadda ainihin wato Shehu Usmanu rayuwar shi da ta zo ƙarshe ya fara tunanin yadda al'amura za su faru bayan mutuwar shi. To a nan, dattijo in ya zo rasuwa, dole akwai wasu magana da yake gaya wa ‘ya'yan shi. To wannan ba dattijo ba ne kaɗai, dattijon malami ne. Ba dattijon malami kaɗai ba, dattijon waliyi. Ba dattijon waliyi kaɗai ba, dattijon waliyi kuma mai jihadi. To irin wannan mutumin anya zai zo kwanciya ya kwanta kamar yadda inna mai sai da rogo da gyaɗa take ba siɗi ba saɗaɗa, bai ce wa ‘yan bayan shi komai ba? Kalla, Shehu Ɗan Fodiyo yana da wasiya. To mecece wasiyar Shehu? Ga suwaye wannan wasiya? Insha Allahu ta'ala za mu tattauna wannan magana ta gaba game da manufofin Shehu. Wacce manufa ta sa Shehu ya tashi yana karantar da jama'a? Ma'ana Shehu ya tashi yana karantar da jama'a ne don ya suna, a ce wannan yaro ya iya karatu, ya iya li'irabi, ya iya tafsiri. Shehu ya tashi ya ƙaddamar da jihadi ne akan sarakunan ƙasar Hausa don su Hausawa ne, shi ba Fulatani, ma'ana ya yi jihadi ne don ƙabilanci, ko ko Shehu ya yi ne saboda baƙar fatara da baƙin talauci wanda yake samun Bafulatani idan shanu sun ƙare mishi. Wannan maganar ina faɗinta ne saboda na san haka aka koya wa da yawancin ɗaliban makarantun sakandare da suke karanta Nigerian history, tarihin Najeriya, cewa Shehu ya tashi ya yi jihadi ne, jihadi na irin matalaucin Bafulatani da shanu suka ƙare mai, ma'ana dai ya yi jihadi ne don tara dukiya. To za mu yi magana akan wannan insha Allahu ta'ala. Da ƙarshe za mu kawo rasuwar Shehu Ɗan Fodiyo insha Allahu. To sannan sai mu buga wata alamar tambaya a yau da duk malamin da ya kwana ƙasar Hausa da duk wani sarki da ya kwana ƙasar Hausa, ina makomar ‘ya'ya da almajiran Shehu a yau? Suna irin aikin Shehu ko suna kwasar dawakai da gudu su ta kewaye gari su dawo suna zufa suna haki su ce suna murnar irin wannan lokacin ne kakansu ya jihadi? Ina makomar ‘ya'ya da jikokin Shehu a yau? Ko ‘ya'yan Shehu a yau suna karatu karatun addinin Musulunci yadda za su iya tashi su aikin kakansu? Ko kuwa lalacewa ta kai lalacewa, iyakarsu bokoko kawai? Sannan ta yaya za mu yi a yau mu masu da'awa, masu neman juyin juya hali, waɗanda aka fi sani da revolutionarist ko fundamentalist ko terrorist ko fanatic, ta yaya za mu yi a wannan lokacin mu juya ƙasar nan ta zama ainihin wato ta koma tsarin shari'ar Musulunci, ba political shari'a ba, shari'a ta Musulunci wadda za a yi Alƙur'ani da hadisi, ba da ra'ayin wani zindiki da ke Ingila ko wani da ke cikin wata jami'a ta kafirai ba? Shin wani hali za mu bi mu juya ƙasar nan ta koma irin wancan halin? In na samu damar lokaci insha Allahu ta'ala, waɗannan abubuwan duk zan gabatar da su a yau a wannan ainihin laccar. Sannan daga ƙarshe, waɗannan abubuwan da yawanci sun shafi tarihi, ni kuma daga kallo na kasancewa ban yi zama a wancan zamani ba, in ma karantar da ni aka yi ko kuma karantawa na yi. To a ƙa'idar lacca irin wannan, a ina na karanto, wato dole in kawo sabtul maraji'i, littattafan da na duba. Wannan ita ce tsarin ainihin lacca ta ilimi, ba ka gama magana ba kama ane maka wahayi, kuma ba wahayi ake maka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda muka ce, jihadi a Musulunci, wannan shine shimfiɗar wannan wa'azin namu. Kalmar jihadi, ‘yan bokoko suna ainihin fassara ta da cewa holy war. To mu ba mu yadda da wannan fassarar ba, wai wani yaƙi ne mai tsarki.
Yo sarkin maguzawa ma ashe idan ya yaƙi domin girmama gumakan shi zai iya kiran shi jihadi kenan a ƙarƙashin wannan ma'ana. Kalmar jihadi kalma ce ta Larabci wadda ta samo asali daga aljuhudu, wanda ma'ana aljuhudu shine ainihin at-taqatu wal mashaqqa, wahala. A Larabci ana cewa jahada yujahidu jihadan wa mujahada idza stafraga wus'ahu. Ana cewa yayi jihadi, yana jihadi, ma'ana jihadi in mutum ya kai matuƙa wajen ainihin yin ƙoƙarin shi domin yin wani abu. Amma a cikin addinin Musulunci, jihadi yana ɗaukar ma'ana mai faɗi fiye da wannan, amma in an so a takura ma'anar sai a ce, ita ce musulmi ya kai matuƙa yadda duk zai yi, ya ga ainihin ya bi Allah Maɗaukakin sarki, ya kuma ƙoƙarin yaɗa addinin Musulunci da gwargwadon ikon shi. To a ƙarƙashin wannan fassarar, mai kuɗi zai iya zama mai jihadi, mai ilimi zai iya zama mai jihadi, mai ba da shawara zai iya zama mai jihadi. Mai kuɗi zai iya zama mai jihadi domin zai ɗibi maƙudan kuɗi ya bayar domin a sai makamai wajen yaɗa, wajen kare addinin Musulunci. Zai iya ɗiban malamai ya tura su tafi suna wa'azi suna yaɗa addinin Musulunci, wannan jihadi ne. Wanda ya gogu da duniyan nan, ya ga jiya ya ga yau, ya NEPU, ya NPC, ya NPN, ya PRP, ake PDP da ANPP a zamanin shi a yanzu. Tsohon zabo kenan, ya wuce a watsa mai tsakuwa a kama shi. To irin wannan ma za a samu shawarwari daga gare shi. To aka samu tsohon kwami irin wannan ya zauna ya ba da shawara ga matasa wadda za ta shiryar da su zuwa ga yadda za su yi siyaɗa ko su kawo ci gaban addinin Musulunci, wannan dattijo ana iya kiran shi mai jihadi saboda shawarar shi. Kamar wa? Kamar Salmanul Farisi, Salmanul Khairi Ibnul Islami. Salmanul Farisi wani dattijo ne daga cikin sahabbai wanda ya girmi kowa a cikin sahabbai wajen shekaru, domin sai da ya shekara 270 dindi a duniya sannan ya rasu. Wannan maganar haka al'imamu Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar da ita a cikin littafin shi al-Isaba fi tamyiz sahaba, kamar yadda al-Imamu Zahabi ma ya kawo ta cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala, ya ɗauko ta daga cikin littafin ainihin wato Tarihu Asbahana na al-Imamu Ibn Abi Shaykh. Ya ce, malaman Musulunci suka ce, Salmanul Farisi sai da ya shekara 270 dindi sa'an nan ya rasu. Amma kuma har a wannan lokaci in ka dube shi da tsabar idon ka sai ka ga bai wuce ɗan shekara 50 ba, ma'ana kwage ne, kwage ne Salmanu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To sa'ad da aka zo yaƙin Khaybara, yaƙin Khandaq, Ghazwatul Ahzab, kafiran duniya baki ɗaya ba Northern Alliance fa suka yi a wancan lokacin ba, International Alliance suka yi, suka haɗe kai duk kafiran duniya da Kiristoci da Yahudu da baƙaƙen maguzawa da munafukai suka haɗu akan cewa su je su ritsa Annabi a garin Madina su kashe shi domin su kawo ƙarshen addinin Musulunci kowa ya huta. Suka ritsa garin Madina, aka shiga aka fita, sahabbai hankalinsu ya tashi. Annabi ya tara sahabbai ya ce, to yanzu fa ana neman shawara ce mecece mafita, domin wannan yaƙi ne wanda yake makami ba zai yi shi ba, amma muna neman shawarar yadda za mu fara tukuna, ta yaya za a ɗiga ɗan baɗin wannan yaƙin. Salmanul Farisi ya ɗaga hannu. To ka ji abin da nake nufi, kaga shi tsohon kwami ne, ya daɗe a duniya shekara 270, duk wata shawara, duk wata kifa ɗaya kwala ya ganta ya haye, ya zauna hannun Kiristoci, ya zauna hannun Yahudawa, iyayen shi baƙaƙen maguza ne masu bautar wuta. So da haka akwai shawarwari da yawa akan shi. Sai ce mu a ƙasar mu ta Farisa, idan maƙiya suka ritsa mu, sai mu bi mu haƙa ƙaton gwalalo. Wannan na yi muku Hausar Kanawa kenan. Ƙaton rami, ƙaton rami a jikin ganuwar garin, sai mu ɗibo sojoji sai mu kewaye saman ganuwar garin.
Yadda in maƙi ya zo zai hauro katangar ba za ta yi daɗin haurowa ba domin rami ne a ƙasanta. In kuma ya ce zai mata bibango ya biyo ta dalla-dalla ya kamo, kafin ya zo sojojin nan sun watso shi ƙasa. Annabi ya karɓi wannan shawara, sallallahu alaihi wasallama. Aka zo ana haƙa ainihin wannan rami, sahabbai suna waƙa, suna bayyana mubaya'a su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna wa Annabi kirari, suna cewa: "Nahnu allazina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada." Mu muka yi wa Muhammadu mubaya'a akan jihadi matuƙar muna da rai har abada. Annabi ya fito, da ya ji waƙa ta yi waƙa, sai ya ce: "Allahumma fansuril ansara wal mujahidin, ya Allah ka taimaki Ansarawa da mujahidai." Wannan abin da Annabi ya gani ya ba shi sha'awa. Yana cikin kewaya su sai aka zo wani dutse ya kafe a ƙasa, an kasa ciro shi. Sai Annabi ya ce ku kauce, sai ya karɓi diga gatari da ya doka wa dutsen, sai wuta ta ƙyasshi sai ta fito, sai ya ce an nuna mini mun ci Farisa. Ya sake dukan dutse, sai ainihin wuta ta sake tashi, sai ya ce an nuna mini mun ci ƙasar Rum. Sai munafukai sai suka ce kaji kuri, muna nan an ritsa mu mun kasa kwata kanmu, wai a ce mun ci America da Japan, kaji ƙarya. Kamar haka ne fa waɗannan dauloli a lokacin, kamar yadda America ce take da ƙasar Japan da irin waɗannan kafirai na yanzu. Munafukai kenan, suna faɗin haka ne saboda rashin imaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su kashe zuciyar muminai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi ya ƙarfafa zuciyar muminai. An gama haƙa wannan rami, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin ɗaga hannu ya addu'a. Da Allah ya tashi sai ya doko wata irin iska mai ƙarfi, kafiran nan suka kwashe da gudu. Malam Abu Sufiyana a lokacin shine shugaban arnan Makka, shine kwamandansu. Da gudu ya dafa rawanin shi ya gudu. Can da suka gudu, mutanen Makka guguwa ta fatali da tantunansu da ‘'yan rumfunansu. Sai wata mace mai kamar maza sai ta rarrafo, sai ta ɗauki tutarsu sai ta kafa, ta tashi tutarsu. Sai mutanen Makka duk wanda ya gudu kuma da ya ɗan ga tuta ta tsaya sai ya ɗan dawo da rarrafe, ya ɗan tsuguna, sai ga mace ce a gindin tutar take abin. To Balarabe kuma shi dama yana son ya gane wani abu da ka taɓa yi ne don ranar gori ya maka. To Abu Sufiyana kamar Bush yanzu, a ce Bush ya rarrafo ya taho ƙarƙashin wata tuta da mace ta riƙe, kaga in mu muka ga haka to ba shakka wannan zai shiga cikin waƙa. Lokacin da musulunci ya ƙarfi, Annabi ya samu daga cikin waɗanda ke kare shi akwai mawaƙa, akwai Abdullahi ibn Rawaha, akwai Hassan ibn Sabitin. To shi Abdullahi ɗan Rawaha ɗan Makka ne, saboda haka ya san uwar kowa, ya san uban kowa. In ka taɓa annabin ya tashi maka waƙa ba sai ya binciki tarihinka ba, ya san da ubanka ya taɓa satar bunsuru, haka kama kawunka yana kwartanci, duk ya san wannan tarihin sai ya zuba a waƙa, ba sai an wahalar da shi ba. Amma Hassan ibn Sabitin shi ɗan Madina ne, bai san tarihin kowa a Makka ba. Don haka in ya zo zai yi zambo sai ya rikice, sai Annabi ya ce duk wanda za ka yi wa zambo ka zo ka tambaye ni, ni ɗan Makka ne gaba da baya, wa walidin wa ma walada, na san tarihin kowa. To wannan labari sai ya zo ga Annabi, ai Abu Sufyan ran nan da ya kwashe da gudu sai da ya ji labarin tutar su ta tsaya sannan ya dawo da rarrafe, ya zo ya samu mace ce ma ke ƙarƙashin tutar. To ran da Hassanu ya tashi zai musu waƙa ko sai da aka saka wannan a cikin waƙa, ya ce ala abligh Aba Sufyan anni mughalghalatan faqad bariha al-khifa'u fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdu dari sadatuha al-ima'u. Ta dija ya ce jama'an musulmi ga wasiƙa a kaiwa Abu Sufyana. Abu Sufyana asirinka ya tonu. Mughalghalatan ya ce faqad bariha al-khifa'u fa inna suyufana tarakatka abdan, takubban mu sun mai da kai bawa, wa abdu dari sadatu hal ima'u, bawan da mace ce shugabar ku. To wannan tarihi ne sai an yi fashin baki, shine waccan maganar. Tun daga ran da aka yi wa Abu Sufyan waƙar nan bai sake fitowa ba, domin Balarabe yana cewa almautu lal'ar. Balarabe da abin kunyar da za a yi mishi waƙa gwammayan mutu.
Saboda haka tun daga ran da aka yi mishi wannan waƙa ya tabbatar wani asiri ne na ɓoye ya fito, to bai sake fitowa waje ba sai ran da ya musulunta. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To saboda haka na kawo wannan ne kaɗai don waccan magana ta Salmanu. Yanzu Salmanu da shawara ya bayar aka ɗaga addinin musulunci, to wannan shawarar jihadi ce, iya abin da nake so ka gane kenan. Jama'a musulmi mun gane wannan da kyau ko? Shari'ar musulunci ba shari'a ce ta ‘'yan kife ba, wadda za ta ce ku je ku ci gaba da kashe arna, in ba haka ba su musulunta, ba haka ake ba. Sa'ad da annabi ya zo da wa'azi ya fara, sallallahu alaihi wa sallam, Allah Maɗaukakin sarki da ya karantar da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi guda biyar da suka sauka aka karantar da annabi ya tashi karatu ya nemi ilimi. Da ya dawo sai ya lulluɓa saboda jin tsoron mala'ikan da ya kawo mai wancan saƙon. Yana kwance sai kuma ya ji ana ya ayyuhal muzammil qum fa'anzir, ya ayyuhal mudaffir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrijza fahjur wala tamnun tastakfir wa lirabbika fasbir. Waɗannan ayoyin sai suka sauka. Yana kwance yana lulluɓe, sai Allah ya ce mishi ya kai da kan lulluɓa tashi, ba lulluɓa za ka yi ba, ka tashi kai wa'azi, ka girmama Ubangijinka, ka ƙaurace wa gumaka, ka tsabtace tufafinka, ka yi haƙuri da umarnin da Ubangijinka zai ci gaba da maka nan gaba. Waɗannan ayoyi da suka sauka sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya tafi bayan garin Makka, ya hau kan dutse, ya fara kiran Larabawa dangi dangi, jama'a jama'a. Aka ce lafiya, yau Muhammadu ne yake kiran al'umma. Sai da aka taru gaba ɗaya, ice ya ku mutanen Makka, na taɓa muku ƙarya? Suka ce a'a. Kun taɓa tuhumata da ƙarya? Suka ce a'a. In na ce muku Allah ya aiko ni, ni annabi ne, za ku yarda? To gashi dai bai taɓa musu ƙarya ba, balle su samu damar ƙaryata shi karan farko. Amma kuma wannan gaskiyar da ya zo da ita ta yi nauyi, domin wanda bai taɓa wa mutum ƙarya ba zai fara ƙarya ranar farko ya fara da Allah? To sai magana ta musu nauyi, sai suka yi shiru. Sai Abu Lahab ya ɗaga yatsan shi yana tabballaka ya Muhammad, ali hadha jama'atana, Allah wadaranka ya Muhammad, dan wannan ka tara mu. To Allah shi yake wa annabin shi yaƙin maimai, da ka taɓa annabi yanzu Allah zai kaca kaca da kai. Na haka ɗan wuta na farko a musulunci shine Abu Lahab. Sai Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabbe ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahabi wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Allah ya kaca kaca da tun daga hannun da yake nunawa har sauran jikin nashi. Matar shi ma da take yawo tana haɗa maza da mata faɗa akan sun musulunta, Allah bai rangwanta mata ba. To wannan tarihin da'awar musulunci kenan. Annabi ya fara ya ci gaba da da'awa, yana wa'azi. Mutanen Makka wasu su ji su bi, wasu su ji su ƙaryata, wasu su ji su yi shiru, su ce abin na Muhammadu ne akwai ban mamaki, bai taɓa ƙarya ba, amma kuma in zai fara zai wuya fara da Allah. To amma kuma wannan abu in gaskiya ne, a ja'ala al-alihata ilahan wahida, duk allolin nan kuma guda 360 da ke saman Ka'aba a ce ƙarya ne, a ce Allah ɗaya? Kai, inna hadha la shay'un ujab, wannan abun mamaki ne. In hadha illa shay'un yurad, kai wannan dai Muhammadu fa yana da wata manufa, ayi a hankali. Haka sai abin ya faru, wasu suka ƙaryata, wasu gaskata, wasu suka shiga cikin shubha. Annabi bai rage ba, sai ƙarawa yayi sallallahu alaihi wa sallama fil akhirati wal ula. Wa'azi yake, kawuncan nashi Abu Lahab tunda Allah ya tsine mai albarka sai ya ce to bari ya ci gaba da barna. Annabi na wa'azi, Abu Lahab yana bin shi, yana cewa kar ku yadda da shi, ɗana ne, ubanmu ɗaya da uban shi, ni ban yadda ba, ku za ku yadda? Haka ya rinka wa annabi warwara, annabi na tifkawa. Jama'a mun gane wannan da kyau? Me ya biyo baya? Ƙarshe da rikici yayi rikici, annabi in yana wa'azi Sai ya zan har tashi ake ana dukan shi. Wata ran yana wa'azi a wurin Ka'aba, suka tashi suna dukan shi, sai da Abubakarin ya miƙe ya ce, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum? Sai ku tashi za ku kashe mutumin da ya zo muku da gaskiya daga Ubangijinku? Ku bar shi, in makaryaci ne ƙarya shi ta kai kanshi, idan mai gaskiya ne abin da yake faɗi zai same ku. Wata ran annabi ya zo yana sallah a Ka'aba, tsoffin banza na Makka suna zaune suna shan burkutu, suka ainihin ce wani irin wulakanci muke gani a gabanmu, muna shan burkutu a ce kuma ana sallah? Yoya haka za ta yiwu? Waye zai je kwaso kashi da mahaifar raƙumar da aka yanka anguwa kaza ya zo ya bari sai Muhammad ya yi sujuda ya ba mishi aka? Sai aka samu wani ashqal qaumi izin ba asa ashqaha, wani matsiyacin cikin wannan al'ummar, kamar yadda matsiyacin cikin al'ummar ainihin Annabi Salihu ya yanka taguwa, aka samu matsiyacin cikin wannan al'ummar shi kuma ya tashi ya je ya ainihin kama wannan ainihin kashin raƙuma da mahaifa da aka yanka, ya zo ya ɗibo ya bari sai da annabi ya sujuda sai ya ɓa mishi. Annabi yana jin wannan wulaƙanci ya yi lif, ya yi shiru. Ibn Mas'udin yake ruwaito wannan hadisi a cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Masajid, ya ce ina ji ina gani ana mai gida na wulaƙanci, ba zan iya rama mishi ba, ba zan iya magana ba. Yace sai na kwashe da gudu na je na gaya Fatimatu Zahra, na ce ki zo ga tsoffin banzan cancan su ne wa annabi wulakanci, ke mace ce in kika zo ba su taɓa ki. Fatima ta zo ta tsaya ta kwashe wannan kazanta ta zubar, ta koma ta zazzage su. Suka ci gaba da ainihin shan giyarsu suna dariya suna kai ne shi kai ne shi. Annabi ya tashi duk da kazanta a jikin shi. Annabi na ɗago kai sai ya ɗaga hannu, Allahumma alaika bi Quraish, Allah ka kama Quraishawa, Allah ka kama wani da wani. To kuma sai suka daina dariya, domin duk kafircin mutumin Makka ya san addu'a a wurin ɗakin nan tana karbuwa. Dan tun a jahiliya in aka cuce ka sai ka kullo gane mazgo ɗinka ka taho nan. To wanda ya cuce ka yana jin Ka'aba zaka to sai ya ce a'a yo kai kuma abin da Allah ya ba ina abu ya zafi haka, zaka kai ni gaban Allah ka ga Allah mene maka, zo ka karɓi kuɗinka. Tun a jahiliya azzaliman jahiliya ba su yadda a zo a durƙusa gaban Allah a nan Ka'aba a yi musu addu'a. Amma yanzu azzaliman yanzu wallahi in akwai inda ya wuce Ka'aba daraja, in za ku tafi sai ma su yanka muku tikiti, saboda gaba ɗaya ba sa shakkar Allah. Saboda haka wannan shine irin wulakancin da annabi ya rinka fuskanta. Sahabban shi a ƙwace musu mata, a kore su daga gidaje, a ƙwace musu rumfar kasuwa, a murɗe musu gonaki, a kama su a hanya a dake su. Da wulakanci ya wulakanci, al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi, sai wani sahabi ya zo ya ce ya manzon Allah, baka ga wulakancin da ake mana? A dake mu, a ƙwace mana mata, a ƙwace mana dukiya, ba za ka roƙan mana Allah ba? Annabi yana kwance ya ta da kai da wani bargo a Ka'aba, sai ya miƙe ce kun cika gaggawa, yau me aka yi muku daga an ɗan mare ka ko an harare ka ko an zage ka? Mutanen da za su musulunta a kama mutum a sa zarto a tsakiyar maɗigashi, a ce ko ya ridda ko a tsaga shi biyu, ba zai ridda ba sai a tsaga shi biyu. Yau kuma ya kai muku yanzu? Ya ce ku yi haƙuri, ya ce wannan addini sai Allah ya tsaye da shi, sai Allah ya zaunar da addinin lafiya. Mutum ya koro dabbobin shi tun daga Hadramaut, ƙasar Oman ta yanzu, har ya kawo Madina, ba wanda yake tsoro daga Allah sai dai kura kar ta faɗo mishi, amma baya tsoron wani kafiri. Ya ce ku yi haƙuri, kuna da gaggawa ne. To ayoyi sai suka fara sauka, Allah yana cewa annabi wasbir li hukumi rabbika fa innaka bi a'yunina, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, tsarin Ubangijinka ne, sai an sha wuya addinin yake zama. Allah ya ce muna ganin ka da idanuwanmu. Allah ya sake saukar da ayoyi, fasfah anhum wa qul salamun fa sawfa ya'lamuna, ka rinka yin haƙuri, ka rinka kau da kai, duk sa'ad da suka gaya maka bakar magana kai ka ce zaman lafiya. Allah ya ce amma ba da daɗewa ba za su ga sakamakon ɗanyen aikinsu. Allah ya ce fasfahi safhal jamil, ka rinka yafewa kyakkyawar yafewa. Allah ya ce wa qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah. Faɗa wa muminai su rinka kau da kai game da abubuwan da kafirai suke musu, don kafirai ba su yi imani da Allah ba, balle su sa rai da wata rana da za su haɗu da Allah. A wannan lokacin duk haƙuri ake bayarwa. Allah bai ce a yaƙe su ba, Allah bai ce a tsaye musu da jihadi na takobi da takobi ba, sai dai jihadi na da'awa, a kira su zuwa ga addinin musulmi. Ta fara ainihin tafiya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara ainihin ɗagawa sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tuta.
Allah ya ce, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Kai sanarwa ga waɗannan sahabbai bayan Allah musulmi da ake cutar su akan cewa lallai fa an zalunce su, kuma Allah yana sane da an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma lallai Allah mai iko ne akan ya ainihin ba su nasara. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, waɗannan sahabbai su ne bayan Allah da aka fitar da su daga cikin gidajensu ba dan sun cancanta a kore su daga gidajen ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kadai dan sun ce Allah ne Ubangijinmu. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dhum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biyu'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fi hasmullahi kathira. Allah madaukakin sarki ce ba dan wasu mazaje ba waɗanda suka tsaya domin kare addinin Allah, da duk wani wurin ibada an rugurguza shi, tun daga cocina na ibadun Kiristoci, tun daga cocina na ibadun Yahudawa, har masallatai da musulmai suke ambatan Allah ambato mai yawa. Ba dan an samu masu jihadi ba, da ba wani wurin ibada da za a samu duk duniya jama'a. Bari muku kyakkyawan misali a wannan zamanin ku gane ma'anar ayan nan. Tsohuwar tarayyar Soviet, wadda ƙasar Rasha ta mamaye ƙasashen musulmi masu ɗimbin yawa irin su ƙasashen Kosovo da ƙasashen Bosnia da makamantansu Chechnya da sauransu. Waɗannan ƙasashe ne da ke cike da musulmi waɗanda sun musulunta tun zamanin Khalifa Usmanu, Allah ya ƙara mishi yarda. Amma da ƙasar ta danne su, sai da aka waye gari a yau da nake maganan nan, masallacin al-Imam al-Bukhari ya zama disco center, wurin kaɗa disco ne, gayu ne suke rawa. Duk wuraren ibada an rusa su, domin su waɗannan mutane masu aƙida ta ƙasar Rasha ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da Kiristanci ba, ba su yarda da Yahudanci ba, ba su yarda da Musulunci ba, su gaba ɗaya ba su yarda da akwai wani addini a bayan ƙasa ba, balle akwai Allah. A nan ne aka samu wani malami ya shiga cikin firamare aji 6 yana karantarwa, yana son ya juyar da hankalin 'ya'yan musulmi ya nuna musu babu Allah, sai ya rinka nuna musu da misalai na kusa da su. Sai malami ya ɗaga dasta ya ce, yara mecece wannan? Suka ce dasta, abin share allo. Ya nuna allo, me wannan? Suka ce allo. Me wannan? Kujera. Duk abin da ya nuna sai ya ce ashe akwai wannan abu tun da kuna ganin shi. Yara suka ce haka ne. Malamin firamare ya ce to ina Allah? Kuna ganin shi? Yara suka ce a'a. Sai ce to babu Allah. Shimfiɗar da ya musu kenan. Sai ka samu wani ɗan musulmi wanda ya sha aƙida ya batse, sai ya miƙe. Da yake su can ƙasashe ne na ‘yanci, ba irin ƙasashenmu nan malami ya magana baka da damar ka ainihin raddi ba. Sai ya miƙe ya ce ni ma ina da tambaya yara. Ya nuna allo ya ce yara me wannan? Suka ce allo. Ashe akwai allo? Yara suka ce haka ne. Me wannan? Dosta. Yo ashe akwai dosta? Suka ce haka ne. Me wannan? Tebur. Yo ashe akwai tebur? Yara suka ce haka ne. Sai ce to yanzu jama'a ina hankalin malam? Kuna gani? Suka ce a. Sai ce to malam ba shi da hankali kenan tunda ba a gani. Jama'a mun gane wannan. Kun ga tunda logic ne ko? Ai logic dabara bata wuce dabara ba. Wannan yaro da wannan hikimar tashi ya kwaci ƴaƴan musulmi a wannan ƙasa. To haka suka rinka yi sai da suka rinka ganin suna rugurguza masallatai da makarantun islamiyya da coci-coci na Yahuda da Kiristoci. A nan ne za ka ga musulmi sun je taro wurin Kiristoci a coci ranar Lahadi da ranar Asabar. Kiristoci ranar Juma'a su zo su tsaya ƙofar masallacin Juma'a, a sauka sallar Juma'a su zo taro, saboda yanzu wata da'awa ta zo wadda gaba ɗaya za ta rusa su. Don haka yanzu haɗin kan musulmi da kafirai ake nema Kiristoci. Ku karanta littafin Sa'idu Hawa, Allahu Jalla Jalaluhu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To jama'ar musulmi kun ji, Allah ya ce ba dan an samu wasu tsayayyun mazaje ba, to da tuni an rugurguza cocina da masallatai waɗanda ake ambatan Allah. Amma sai Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Duk wanda yake taimakon Allah sai Allah ya taimake shi. Inna Allah laqawiyyun aziz. Allah mai ƙarfi ne, gagararren ƙarfi. Allazina in makkannahum fil ardi, bayan Allah nagari waɗanda ke taimakon addini su ne waɗanda in muka ba su mulki a bayan ƙasa, aqamus salata, za su tsai da sallah yadda ake yinta, sa'ad da ake yinta, idda ake yinta, wa atawu zakata, su ba da zakka yadda ake yinta, Sa'ad da ake yin ta su ba waɗanda suka cancanta. Wa amaru bil ma'rufi, su umarni da kyakkyawan aiki, wa nahaw anil munkari, su hana mummunan aiki. Walillahi aqibatul umuri, ƙarshen al'amura duk baki ɗaya na Allah ne. Wannan aya ita ce ayar farko wadda ta sauka a Qur'ani a garin Madina, wadda take ɗaga wa musulmi tutar to lallai akwai wani abu na nan zuwa wanda nau'i ne na jihadin bugi in buga. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? A cikin wannan ayar akwai abubuwa guda uku. Abu na farko shine Allah ya nuna muminan nan yana sane da ana zaluntar su, saboda an kore su daga gidajensu, an ƙwace musu dukiya, an ƙwace musu mata, ba dan komai ba sai dan sun yi imani sun ce Allah ne ubangijinsu. Abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ba dan wasu mazan ƙwarai ba, to da tuni ma ba a wata ibada a bayan ƙasa da sunan Allah. Abu na uku, Allah Maɗaukakin sarki yake nuna cewa abin da ke kai muminai ga matuƙar nasara ita ce tsayar da sallah, ba da zakka, da umarni da kyakkyawa, da hana ainihin mummuna. Jama'ar musulmi, ku yi haƙuri, wannan shimfiɗa ce nake a gurguje nake yin ta, domin matsalar jihadi mun taɓa yin wa'azi akan menene jihadi a musulunci. To ina ɗan yi mana wannan ne a matsayin tunasarwa. To a shekara ta biyu, wadda malamai na usulul fiqi suka fi sananta da amut tashri'i, shekarar kafa shari'o'in musulunci, a wannan shekara Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta jihadi. Ayar farko da ta sauka ita ce Allah ya ce: "Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum." An farlanta muku jihadi, yaƙi, ko da yake kuna kyamashi. "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum." Amma so da dama kukan kyamaci abu shine alheri gare ku. "Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum." So da dama kukan kaunaci abu ya zan sharri ne gare ku. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah shike da ilimi, ku ba ku da ilimi. Wannan ita ce ayar farko da ta fara sauka game da ainihin farlanta jihadi. Ta sauka a ainihin shekara ta biyu. To shi jihadi, saboda yadda shari'ar musulunci take da nazari kyakkyawa, bata farlanta shi akan kowa da kowa ba, sai da ainihin ta kasafta abin tsari-tsari. Daga cikin al'umma akwai waɗanda jihadi ya zama wajibi a kansu, wajibi na wajabci, shi ake kira fardu aini. Waɗanne irin jama'a ne waɗannan? Su ne al'ummar musulmin da maƙiya suka faɗo suka ritsa su. To a wannan halin hatta mace da ke cikin gida za ta fito da muciya ko taɓarya ta tsaya a ƙofar gida. Ba a rage wa kowa ba, ko balati wukar albasa ka samu ka saka aljihun wando, in ta ritsa maka wani wuri ka yanki wani. Duk yadda za a yi a irin wannan halin kowa jihadi wajibi ne, domin wannan jihadi ne na tunkuɗa maƙiya waɗanda suka tayar ma rugurguza ƙasar addinin musulunci. Irin jihadin da yake wajibi akan musulmi musamman da ke ƙasar Iraki a yau, dole ne su tsaya su gwagwarmaya su ga sun kori arna, kafirai, Yahudawa, Kiristoci, mutanen ƙasar Amerika da su da 'yan tawagarsu, ba don kuma ba don su tsarkake ƙasar Allah daga kafirai maƙiya Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan kenan. To bayan wannan, Allah Maɗaukakin sarki a cikin hikimar shi sai kuma ya shar'anta jihadi ga wasu ya zama fardu kifaya, shine in wasu suka tafi ya faɗa akan wasu. Wannan shine jihadin faɗaɗa ƙasashen musulunci, jihadi na da'awa, jihadi na nuna wa duniyar musulunci mai musulunci yake ciki. Wasu su tafi, wasu kuma su tsaya a gida. Wannan shine ainihin isharar da Allah Maɗaukakin sarki yake a cikin Alƙur'ani a inda yake cewa: "Wa kana almu'minuna liyanfiru kaffa." Bai dace ga mu'mine baki ɗayansu su fita ainihin jihadi ba. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Ba daidai ba ne duk musulmi su yoye su fita su tafi jihadi, sai dai a samu wasu su fita, wasu kuma su tsaya koyon addini, yadda in waɗancan suka dawo waɗannan sai su ainihin karantar da su addini ɗin, domin su ainihin bi dokar Allah baki ɗaya. Jama'ar musulmi, wannan shine tsarin musulunci game da ainihin wato shar'anta shari'a ta ainihin jihadi. Kamar yadda na faɗi a ɗazu, ba kowa aka farlanta wa jihadi ba, to suwa kenan aka farlantawa? Nau'i na farko na daga waɗanda aka farlantawa jihadi Musulmi dai su kaɗai suke jihadi. To musulmin dole sai an samu namiji sannan yake zama wajibi a kan shi. Ma'ana jihadi a nan ba wajibi ba ne a kan mace. Namiji mai hankali, balagagge, lafiyayye, wanda ba gurgu ba, ba makaho ba, wanda kuma yake da wadatar da za ta ishe shi ya bar wa iyalan shi sannan ya guzurin da zai tafi har ya dawo. To waɗannan irin nau'in su ne jihadi yake wajibi a kansu. Da muka ce jihadi farilla ne akan musulmi, kafiri baya zuwa jihadi. Musulmi namiji, mace tana iya zuwa jihadi, amma ba dan te jihadi a aikace ba, sai dan su wasu hidindimu, kama a samu waɗanda za su rinka dafa wa musulmi abinci, su rinka ainihin kula da waɗanda ake jiwa rauni daga cikin sojojin musulunci. Aisha da Ummu Salama sun ce suna yin haka idan an tafi jihadi. Mai hankali, mahaukaci baya zuwa wurin jihadi. Baligi, yaro ba farilla ba ne je wurin jihadi, amma in ya ce zai je sai a bashi. Kamar yadda aka samu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar yana daga cikin yara ƙanana da suke zuwa jihadi tun ba su balaga ba. Akwai kanin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya je jihadi yana shekara 16 aka kashe shi. Wani daga cikin ainihin sahabbai ya so ya je jihadi yana ƙarami, sai Annabi ya ce mishi kayi ƙanƙanta. Sai ya cewa sai ya koma gida yana kuka, sai ya je ya samu mijin mahaifiyar shi, ya ce yaya Annabi zai hana ni zuwa jihadi bayan ga wani an ƙyale shi ya tafi, kuma in mun yi faɗa da wani ina kayar da shi? Sai shi mijin uwar ya je gaya Annabi cewa ɗan gidan matata ya ce kaza kaza kaza. Annabi ya ce ka kawo shi. Da aka zo da shi sai ya ce tun muna ƙanana in mun yi dambe da Abdullahi ɗan Umar ina ka da shi, ya za a ce shi ya tafi ni kuma a ƙyale ni, ai tsawon kafa ya fi ni kawai. To sai Annabi ya ce to ku yi damban a nan mu gani a cikin masallacin. So kama kokowa, sai ya ɗauki Abdullahi ɗan Umar ya liƙa da ƙasa. Sai Annabi ya ce to dukkan ku ku tafi, kai kwage ne, kwagantaka ka ta kai ka, kai kuma tsawon kafa kai kai ka. So da haka ko yaro ƙarami ya ce zai je jihadi, za a ainihin bar shi da ya ainihin je jihadin nan, amma ba a matsayin farilla ba, a matsayin an ƙyale shi ya je domin zuciyar shi te ƙarfi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal maridi harajun. Babu laifi ga makaho ko ga gurgu ko ga mara lafiya in ba su je ainihin jihadi ba. Idan ka fahimci yadda muka kasafta jihadi a baya, kai ɗan uwana da kake saurare na, cewa akwai jihadi na fardu ainin, akwai na fardu kifaya, to wannan shi ke lazimta wani kaso na jihadi. Game da harkar jihadi akwai neman izinin iyaye. Idan uwarka da ubanka suna da rai, ko uwarka na da rai ko ubanka na da rai, in za ka tafi jihadi irin jihadin fardu kifaya, jihadin faɗaɗa ƙasashen musulunci, sai in babanka ya maka izini. In ba haka ba ba za ka je ba. Sai in uwarka ta maka izini. In ba haka ba ba za ka je ba. In ɗaya daga cikin iyaye maka izini, ɗaya ce bai yadda ba, dole ka janye, ba za ka je ba. Domin izinin ba lallai ba ne ka je, amma barin lallai ne ka bari. Kana da uwa da uba suna da rai, sai aka ce za ka tafi jihadi, jihadin faɗaɗa ƙasashen musulunci. To a nan sai mahaifiyarka ta ce ta yadda ka je, sai babanka ya ce bai yadda ka je ba, to ba za ka je ba. Ko akasin haka, mahaifinka ya ce ya yadda ka je, babarka ta ce baka yadda ba, bata yadda ba, ba za ka je ba. Allahumma malamai suka ce sai in limamin musulmi ne ya ayyana sunanka, ya rubuta sunanka cewa kana daga cikin sojojin da za su je, to a nan kuma dole iyayenka su ƙyale ka ka je, ko da ba su barka ba za ka tafi. Karanta littafin Minhajul Muslim na Al'allamatu Abubakar Aljazairi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To jama'a, wannan shine tsarin musulunci game da al'amarin da yake ya shafi jihadi. Idan muka zo muka ce za mu magana akan falalar jihadi da masu jihadi kuwa, to gaskiya masu jihadi sun kwashe kashi, sun kwashe gyara, ba su bar wa wanda baya jihadi komai ba. Don haka a cikin hadisin da al-Imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito, sahihin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da ya mutu bai yi jihadi ba, Zuciyar shi bata taɓa ƙyanƙyasa mai tunanin yayi jihadi ba. To in har ya sake ya mutu a irin wannan hali, yayi mutuwa irin mutuwar maguzawa, irin mutuwar baƙaƙen arna, mutuwar jahiliya, mutuwar da ba a taɓa jin labarin musulunci a ita ba ma. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Imamu Muslim ya sake ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da zuciyar shi take kaɗa mai, take riya mai game da jihadi, sai ya mutu bai taɓa jihadi ba, ko da akan keson shi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah zai kai shi matsayin masu mutuwar jihadi a ranar alkiyama aljanna. Kaga wannan daraja ce. Na daga cikin darajojin mai jihadi, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mutumin da aka yanke shi a wurin jihadi, jinin nan da yake zuba ranar alkiyama zai tashi jinin yana zuba da kalar jini jawur, amma ƙanshi kuma ƙanshin miski ne. Jama'a mun gane wannan da kyau, ƙanshin turaren miski, turaren da ko a aljanna babu ishi. To wannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Alqur'ani ko Allah cewa yake yi, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Wannan aya ko da Allah bai taɓa saukar da wata aya game da falalar jihadi ba, wallahi wannan kaɗai ta isa. Allah ya ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya cinikin rayuka da dukiyoyin muminai, ciniki ne mai jihadi ake neman ya kulla da shi da Allah. Cinikin zaka ɗibi kuɗinka ne ka bayar ka tafi jihadi, ko ka bayar a tafi jihadi, ka ɗauki ranka ka tafi jihadi, shine cinikin. Sannan kai kuma kuɗin da Allah zai biya ka, Allah zai biya ka ne da aljanna, bi anna lahumul janna. To amma a wacce kasuwar duniya za a ainihin yi wannan ciniki da kai da Allah? Sai Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillahi, a fagen jihadi, a wurin yaƙin ta da addinin Allah. Fa yaqtuluna, muminai su je su kashe, wa yuqtaluna, a kashe su, wa'adan alaihi haqqan, wannan tabbataccen alkawari ne Allah ya azawa kanshi. Fit taurat, yana nan rubuce cikin at-taura, wal injili da injila, wal qur'an, tabbatacce ne a cikin alqur'anin da Allah ya sako da fiyayyen halitta. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Sai Allah ya tsaya a nan ya aje alamar tambaya, ya ce dan Allah ya ku jama'a, waye fa Allah cika alkawari ne? Wannan ciniki ne tabbas, ranar kiyama ranar biyar ka. Kar ka taɓa tunanin alkawari ne irin na 'yan siyasa, alkawari ne tabbataccen alkawari. Gashi yake cewa dan Allah waye fi Allah cika alkawari? Babu. Sai Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bihi, albishirin ku ya ku masu jihadi, Allah zai biya ku cinikin da kuka kulla da shi. Wa zalika huwa al-fawzul azim, wannan samun rabo ranar kiyama shine babban rabo. Jama'a, wannan aya tana bayyana falalar jihadi, sai dai fa jihadin da ka yi shi saboda Allah, jihadin da ka yi shi ba dan a ce kai sadauki ba. Saboda sahihin hadisi da al-Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Kitabul Musnad da al-Imam Muslim a cikin Kitabul Jihadi, al-Imam Muslim da Ahmad suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama mutane guda uku za su sha kunya. Mutum na farko shine mai jihadi, a ɗaga shi bainal awwalina wal akhirina, tsakanin halittu tun daga na farko har na ƙarshe, a ce ya kai sadauki, ya kai ƙaura, da kai jihadi kayi ne don me? Ya ce ya Allah na yi ne saboda kai. Sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake, kayi ne don a ce kai sadauki ne, kuma an faɗa a duniya ta futa. Don haka in kana jihadi ne don a ce kai sadauki ne, duk nau'o'in jihadi da za mu zo mu faɗa, in ka ne don a ce kai sadauki ne da kuɗinka da dukiyarka da iyawarka da shawararka da menene, ka ne don a faɗa, Ranar kiyama ko bincikenka ba za a yi ba bayan binciken sababin da ya sa kai jihadi, wuta za ka tafi kai tsaye. Na biyu, malam mai wa'azi ko mai karantarwa, sai Allah ya kamo shi ya ce malam ka yi wa'azi ka karantar, saboda wa? Sai ya ce saboda kai. Sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake, kai ne dan a ce alimun, malami, ya iya, ya sani, ya san hujjoji, ya iya jan baki, ya iya li'irabi, ya iya kwami, duk an faɗa. Baka da sakamako wuri na, tafi wuta. Na biyu, mai kuɗi mai taimakon jama'a, ya taimaka wa talakawa, ya taimaka wa gajiyayyu da na ƙasassu, sai Allah ya kira shi ya ce kayi saboda wa? Ya ce saboda kai. Sai Allah ya ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce kai mai taimakon jama'a ne, kuma an faɗa, tafi wuta. Waɗannan irin mutane sun gama shan kunya gaba ɗaya, domin sai da aka ɗaga su a tsakanin halittu tun daga na farko har ƙarshe. Sannan Allah da kanshi ya tabbatar da cewa ba su yi dan shi ba, sun yi dan a faɗa ne kuma an faɗa. Allah kuma ba a yi mai dan a yi wa wani, ko kai wa Allah shi kaɗai, ko kai wa wane shi kaɗai, amma ba a raba ƙafa da Allah. Jama'a mun gane wannan da kyau? To matuƙar kayi dan Allah ka ji sakamakonka, aljanna ita ce makomarka. Mutumin da aka kashe shi a filin jihadi jama'a, ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce za a bashi dangin shi mutum 70 ya cece su. Dan Allah ka lissafa da kyau ka ji, kana da dangi 70? Ranar alkiyama za a baka dangi 70 ka ceta in kai mutuwar shahada a filin daga. Shi yasa ɗanku ya je an kashe shi saboda addinin Allah, ba cewa za ku yi to gashi ne ya yi asarar ran shi ba. A'a, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata. Allah ya ce ahir, kar ma ku ce musu matattu, sai dai ku ce ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Suna can suna rayuwa, Allah na cishe su a wurin shi. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Wannan na daga cikin ainihin falala ta ainihin jihadi. Idan muka koma muna maganar falalar masu jihadi, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga sahabi Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara mishi yarda. Jabiru ya ce an kashe mahaifin shi a lokacin da aka je yaƙin Uhudu. Da aka kashe mahaifin shi sai aka haɗa mahaifin shi da mijin ainihin wato ƙanwar mahaifin shi aka rufe su a kabari ɗaya, saboda an kashe sahabbai 70 a wannan rana. Da ya zan sun yawa sai annabi ya rinka haɗa mutum biyu mutum uku a cikin kabari ɗaya. To da Abdullahi ɗan Haram, baban Jabir, da ainihin mijin ƙanwar shi sai aka haɗa su a kabari ɗaya. Jabiru ya ce shi mahaifin shi abin da ya faru an yanke shi ne a cinye da wuƙa, da ya dafe wurin jini ya ci gaba da zuba har jini ya ɗige mishi ya rasu. Aka yi aka ya ɓamɓara hannun aka kasa, haka aka saka shi a cikin likafani, haka aka saka shi a cikin kabari. Jabir ya ce kullum sai annabi ya ganni na yi tagumi. Tagumi alamar damuwa ce, don haka ya zo cikin hadisi annabi ya hana tagumi, ya hana zaman dafe, ya hana kwanciyar rib da ciki. Sallallahu alaihi wasallam. To tagumi alamar damuwa ce. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Jabir, me yasa kullum nake ganin kana tagumi? Sai ce ba wani abu ba ne ya manzon Allah, damuwa ce ta haɗu ta har haɗe mini. An kashe mahaifina a wurin jihadin Uhudu. Ina da takaicin mahaifina ya mutu ya banni ina yaro ƙarami. Mahaifina ya yi mini wasiyar ƙannena ‘yan mata guda 9, ya ce in kula da su, in tarbiyyar su, in aurar da su. Ni ma kuma ban yi aure ba, ta kaina nake. Yanzu a ce yaro ɗan shekara 17, uban shi ya mutu ya ban mai ƙanne ‘yan mata guda 9, ya ce ya ci da su, ya sha da su, ya tarbiyyar su, ya auratar da su. Sannan kuma ba uwa ɗaya suke ba, uba ɗaya ne, ‘yan uba da Bahaushe ke cewa. Wannan ba sai namiji ba, sai namiji, don a musulunci babu wani magana ‘yan uba. An kaji ana magana ‘yan uba a musulunci wuri ɗaya ne, wurin rabon gado. Bayan wannan babin ba inda musulunci ya raba ‘yan uba da uwa ɗaya uba ɗaya, duk ɗaya ne, domin daga kwankwason namiji ɗaya suka fito. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Saboda haka a cikin tsarin addinin musulunci babu bambanci, ku daina bambancewa. Kai ne babban wa na gida, Wance ka sai mata kaza saboda ɗakin ku ɗaya, wance ka ƙi sai mata, wallahi wannan yanke zumunci ne. Ka ji tsoron ran da Allah zai tuhumce ka akan haka. Wance ɗakin ku ɗaya, wance ba ɗakin ku ɗaya ba, yawai uban ku ɗaya, abin da za ka yi wance shi za ka yi wance, duk ɗaya ne. Wannan ita ce shari'ar musulunci. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Abu na farko da ke damun Jabiru, uban shi ya mutu, an ban mai tarbiyya da kula da 'yan mata tara. Jama'a, yanzu ko budurwa ɗaya aka ban maka da ita, ai aiki ne. Ya za ka kai tarbiyyar ne kirki, balle 'yan mata tara? Tarbiyyar mace ta fita namiji wahala fa. Namijin ka sai mishi dan farin alawayyo na naira 12 ka ɗinka mai, ya sa hular shi ranar sallah a gaban goshi ya haɗu. Amma mace sai an kashe wajen 2000, sannan sai ta ce wai akwai sarƙa ba a siya ba, akwai ɗan kunna ba a siya ba, akwai ɗagogoro ba a siya ba. Kaga matsala ta faru. Tarbiyyar mace tana da wahala. Dan haka ya zo cikin hadisin Muslim, sahihin hadisi, annabi ya faɗi falalar tarbiyyar ‘'ya'ya mata. Annabi ya ce wanda duk Allah ya bashi ‘'ya'ya mata aƙalla ƙwaya biyu, har yayi tarbiyyar su ya aurar da su, annabi sai ya ritsa yatsun shi haka ya ce ranar kiyama haka za mu zauna da wannan mutum kafaɗa da kafaɗa. Dan haka albishirinka ya kai da ake haifan maka ‘'ya'ya mata baka so, ka tuba ka koma ga Allah. ‘Ya mace daraja ce. Uwar Maryamu Hannatu ɗa namiji ta so ta haifa, sai ta haifi mace. Walaysa zakaru kal unsa. Ai ba din namiji ne yake kamar wata macen ba. Yanzu duk taron nan an tara mu, za mu kai kamar Maryamu uwa Annabi Isa? Yau ka gani? Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Duk abin da aka samar maka ka ce Allah ya sa albarka. Duk mutumin da ya kyamaci haihuwar ya mace ya ɗauko tunani na maguzawa, ya marmaza ya tuba. Idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu musazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. A jahiliya an aka zo aka ce wani matarka ta haihu, yana dandali, yana cikin abokai, ana hira, ana nishaɗi. In ya ce me aka haifa, ana cewa mace ce, sai ya jawo rigar shi ya rufe kanshi, sai abokai su rinka dungure shi ana yeho, an haifan mishi mace, yeho. Sai ya gudu ya tafi yana shawara zai je ya haƙa rami ya binne ta ne ko shi zai gudu ya bar garin. Allah ya ce Allah wadaran irin wannan hukunci nasu. Jahiliya maguzanci ce jama'a. Sayyidina Umar ya taɓa kashe ƴar shi a jahiliya, ya haɗa ta aka yi mata ado tsaf, ashe ya haƙa rijiya, suna zuwa daji sai wurga ta, ya ja ƙasa ya danne, sai da ta mutu. Haka suke a jahiliya. Jahiliya, kada Allah ya nuna mana jahiliya jama'a. Jahiliya ko a fim kakkai fatan ka ganta, muguwa aba ce. Allah ya kiyaye. Jama'ar musulmi, wannan shine kashin farko na shimfiɗar wannan wa'azin namu. Amma abu guda da ya rage shine bayani dangane da nau'o'in jihadi. Wannan shimfiɗar za ta taimaka wajen ka gane aikin ɗan Fodiyo. Nau'o'in jihadin nan da muke magana, a taƙaice malamai suka ce jihadi daga an faɗe shi mutane sukan yi tunanin yaƙin takobi da takobi, amma fa yaƙin takobi da takobi shine matakala ta ƙarshe daga cikin matakai guda huɗu na jihadi, waɗanda matakan nan guda huɗu, ta farko ita ce jihadun nafsi, jihadun nafsi. Na biyu shine jihadul shaitani, na uku shine jihadul kuffari, na huɗu jihadul munafiqina. A taƙaice abin da ake nufi da jihadun nafsi shine mutum yayi iyakar iyawa ya yaƙi kanshi da kanshi a wajen ya je ya koyi ilimin addinin musulunci, ya san addinin gaskiya domin ya bauta wa Allah da ilimi, kada ya bauta wa Allah da ka. Wannan shine jihadin farko. Ya kai ɗan uwana da kake saurare na, ko ka samu kanka irin wannan jihadin? Kana zuwa makaranta? Ko kana nan ka zauna kana jiran sai ka ji matsalar musulunci ta taso kawai ka ci magogi ka sa bakinka, to za ka shiga wuta. Mutane sun waye gari a yau sun daina zuwa karatu. A yau an waye gari mata ne suke cika makarantu da yaran islamiyya, amma maza ba ruwansu. Sai gari ya waye sai ka tura yaro ya tafi gabas islamiyya, kai kuma sai ka yamma. Kana tafiya shi ma sai zargafo buhun shi, dan nan ya ga tafi falalatin da nan ya ga ka tafi. Domin zalunta shi kai, ya za ka kora shi nan gangare kai kuma kai sama? Sai ya dawo shi ma ya bi ka, dan ya san can tafi falala, dan haka ka bi shi. Domin tarbiyya ba abin baka bace, tarbiyya a aiki ne, aiki ne. Sayyidina Abubakar da girman shi aka koya mai ilimi.
Sayyidina Umar da girman shi yana da mata, yana da ƴaƴa, yana da jikoki, don abin da kake kuka da shi kenan, iyali sun maka nauyi. Sayyidina Umar ya ce da ni da makwabci na sai muka raba, yau ya je makaranta, ni in je kasuwa, ni in dawo da ainihin cefane, shi ya dawo da ilimi, ni in ciyar da gidanmu da daddare, shi kuma ya biya min karatun da ya ɗauko. Gobe ni in tafi makaranta, shi ya tafi kasuwa, shi ya zo da cefane, ni in zo da karatu, ya ci mana da gida, ni in biya mana karatu. Ya ce da haka na waye gari na samu ilimi. Iyakacin abin da kake kuka da shi kenan da kake cewa ‘ya'ya iyali sun maka yawa, masara ta danne ka. To wallahi idan wannan masarar baka yi ƙoƙari ka danne ta ba, ƙasa za ta danne ka a cikin baƙin jahilcin da ba za ka iya ba da amsar dalilin shi ba. Shi yasa ɗan uwana ka zari ƙawa'idi ka tafi makaranta gobe da safe, zari ahalarinka ka tafi makaranta, zari juz'in amma ka je a koya maka. Amma wallahi in ka sake mutuwa ta zo ta same ka da jahilci, Allah za ka ci baƙin duka na wulaƙanci. Haka hadisi ya ce, nassin hadisin Bukhari ya ce in aka tambayi kafiri ko munafiki man rabbuka, wai Ubangijinka, bai san amsar da zai ce ba, sai dai ce ha ha ya ihu, sai a ɗauki guduma a daki tsakanin kunnen shi da ƙeyar shi. Wata jijiya ce a wurin wadda take da gaggawar isar da saƙo ga dukkan jiki. In baka gane ma'ana wannan hadisin baka je ka ɗauki ƙaramar guduma yau da daddare ka ɗan kwankwatsa ka ji misali, zaka gane muhimmancin hadisin nan. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Wallahi mutane ba sa wannan nau'in jihadi. Yanzu taron nan da za mu ce daga nan a wuce a tafi a yi muzahara a tsine wa Bush, kowa za ka ga ya jawo jelar rauni kamar bindin akuya zai tafi ya tsine wa Bush. Ya kai ma tsinanne ne irin shi tunda jahili ne. Nau'in jihadi nafsahu, yayi jihadi da ran shi ala ta'allumil huda, kai gwagwarmaya ka duk yadda za ka yi ka yaƙi shaiɗan, ka je ka koyi shirya. To yanzu don Allah haka ake jama'a? Allah ya shirya da mu. Nau'i na biyu, mutum ya jihadi akan aiki da ilimin. Wannan jihadin ya fi na farko kuma. Ka yi jihadi wajen ka koya, ka yi jihadi kuma in ka iya ka yi aiki da sanin. Sannan sai kuma nau'i na uku shine jihadi wajen da'awa, wajen yada wannan ilimin da karantar da wannan ilimin. Idan ko ba haka ba to hukuncin waccan aya ta cikin suratul baqara zai hau kanka, waɗanda suke ɓoye ilimi. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Waɗanda suke ɓoye shiriya da gaskiya da Allah ya saukar, Allah yana la'antar waɗannan mutane, mala'iku na la'antar su, wanda duk ya tashi la'anta ya haɗa da waɗannan. Allah ya ce lallazina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu suka gyara, wa bayyanu suka zo suka bayyana gaskiya suka karantar da abin da suka ɓoye, wa ula'ika ko atubu alaihim, Allah ya ce zan karɓi tuban waɗannan, wa ana tawwabur rahim, ni ne mai karɓan tuba mai rahama. Suratul baqara wannan ayat take. Nau'i na huɗu na jihadi, jihadi akan yin haƙuri wajen gwagwarmayar da zaka haɗu da ita game da da'awa. Ku dubi waɗannan matakan jama'a. Jihadin farko koyon ilimi. Kana fara koyon ilimi sai ka ga abokanka za su fara maka shigantaka. Haba da girman ka da Allah kai zaka ji ana biya maka wani alifun. Da girman ka zaka hey, tun kana ƙarami baka yi alu an baki ba sai yanzu zaka ji kai baka jin kunya da Allah. Ƴaƴanka na alu an baki, kai ma kana alu an baki. Ƴaƴanka na kawai, abokanka shedanu za su yi ta maka wannan. Idan ka yaƙe su a nan ka yaƙi zuciyarka, sai ka faɗa mataki na biyu, sai ka waye gari ka ganka ka zama malami. To sai kuma aiki da ilimin. Zuciyarka ta hana ka, ‘yan siyasa su hana ka, mahasada su hana ka, ko sai ka yi gwagwarmaya sannan ka yi aiki da ilimin. Sannan nau'i na uku sai da'awa. Ba an kai ilimin kuma ka kimshi ba, dole ka tashi ka yaɗa shi, ka karantar, ka yi wa'azi. To abu na huɗu, nau'i na huɗu na wannan jihadin shine me? Nau'i na haƙuri akan da'awa. Da ka fara da'awa za a canza maka suna, domin da'i na farko sunan shi Muhammad, saboda nagarta suka sa mishi Al'aminu.
Yana fara da'awa sai suka sa mishi azzamimu kuma. Da suke ce mishi Muhammadun al-Amin, Muhammadu amintaccen Allah. Yau kuma sai suka dawo suna ce mishi Muhammadun az-Zamim. Suka dawo suna zagin shi, suna mishi sharri, suna ziga ƙauyawa da wawaye a kan shi. Har jita-jita ta kai wani ba ƙauye a ƙauyensu boka, cewa wani saurayi Muhammadu ya taɓu, aljanu sun kaɗa kai shi yana zagin alloli. Boka ya haɗo kayan aikin shi ya shigo birnin Makka. Yana zuwa ya ce, jama'a ku nuna mini Muhammadu, na ji an ce ya taɓa yana zagin alloli. Aka ce haka abin yake. Ina yake? Suka ce gashi nan, suka nuna shi. Ya je ya samu annabi cewa labari ya zo gare ni, aljanu sun taɓe ka kana zagin alloli, tuni kuma ina magani shine na kwaso kayan aiki yanzu in taimake ka ko kana buƙata. Kaga da yake annabi mai da'awa ne, yanzu kai in kai ne yanzu nan sai kai kutufo ka harbe shi. To kaga ya tabbata mahaukaci, sai a nemo jama'a a riƙe ka, sai a fara aiki, ba haka ba ne? Ya amma sai annabi ya ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kafin annabi ya faɗi abin da zai faɗi, wannan shimfiɗa kenan, wannan khutbatul haja kenan. Sai wannan mutum ya ce a'id alayya kalamaka haza, ka maimaita min zancen nan naka akwai daɗi. Sai annabi ya sake maimaita mai, ce ka sake maimaita min akwai daɗi. Sai sake maimaita mai, sai ce ka miƙo hannunka. Annabi ya miƙo hannun shi, sai wannan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce na ji waƙoƙin mawaƙa, na tabbatar kai ba mawaƙi ba ne. Duk wani surkulle na masu surkulle ya ce na ji, bokanci kuma na tabbatar ba bokanci kake kamar yadda ake jita-jita ba, na tabbatar annabin Allah ne kai kuma na musulunta. In kalmar shahada in kai wa mutanen ƙauyenmu. Annabi ya sake miƙo mai hannu, ya sake bashi kalmar shahada, ya ɗauka ya kai wa mutanen ƙauyensu. To annabi mutum ne mai alheri. Hadisin Aisha cikin Bukhari kitabul ilmi ya ce annabi ya fi hatta iskar da ke yawo a gari alheri. Kaga dai iskar da ke yawo a gari talaka na sha, mai kuɗi na sha. Mai kuɗi ma wani lokacin iya condition shi in ya ɗumi a ɗaki sai ya fito waje yana shan ta talakawa. To annabi ya fi wannan iskar alheri sallallahu alaihi wasallam. Haka Aisha ta ce annabi ya fi iska da take yawo alheri. Ka duba mutumin nan ya zo da bakar magana ne, ya zo da zargi ne, ya ji jita jita, amma da annabi ya gaya mai kalmomi masu daɗi ya musulunta. Sai annabi ya ɗibi raguna guda 100 ya bashi, ya ce gashi ka yi guzuri. Me ya faru? Ba ƙauye yana zuwa ƙauye sai ya tsaya a badalar ƙauyensu, ƙofar ƙauye kenan baka sani baka ɗan bariki. Ya tsaya a badalar ƙauyensu ya ihu, aka ce lafiya, aka taru. Ya ce ku je Madina ku musulunta wurin Muhammad, ku je Makka ku musulunta wurin Muhammadu. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Muhammadu na kyauta kyautar irin mutumin da baya jin tsoron talauci. Yace kun ga kalmar shahada na faɗa kawai, ku dubi tsaraba rago 100, ku je ku musulunta. Ka ai ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To alherin annabi ya wuce da nan sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To ya jama'ar musulmi, da ka fara da'awa za a fara zagin ka, za a canza maka suna, za a yi maka sharri. Karkarama, ka ci gaba da da'awa. Fasda bima tu'mar, Allah ya ce ka doge ka ci gaba da abin da aka umarce ka. Wa'rid anil jahilina, ka kauda kai game da wawaye. Shi yasa a ƙasashen Larabawa akwai makarantu da ake karantar da yadda ake da'awa, yadda ake wa'azi. Har digiri ake zuwa a yi digirin digirgir a dingire ka zama dokta a ilimin da'awa, kulliyatu da'awa wa usuluddini, Azharu Sharif, Jami'ar Islamiyya, ina ne Ainu Shams, ga sunan jami'o'i ko ina ka je sai ka ji kulliyatu da'awa wa usuluddini. Ya ake wa'azi, ya ake mu'amala da jama'a. Duk abin da suka yi maka sai ka haƙura, duk abin da suka faɗa a kanka sai ka haƙura, kai mai wa'azi ne. Da baka fara wa'azi ba, baka ɓarawa da kowa ba, ba ruwan kowa da kai, kowa na son ka. Kana fara wa'azi shikenan ran nan wani kawai tun baka zo wa'azin kanshi ba, yana sai da shinkafa ne, yana sai da wake ne, yana sai da gero ne, yana sai da dabbobi, yana sai da kaza ne. In ka fara wa'azi akan manoma sai fara jin haushin ka tun fa ba a fara akan na'awo ba, saboda ka fara wa'azi.
To sai ka haƙura, duk abin da za a faɗa kakkarama, domin kai Allah kake wa aiki. Da mutane kake wayo, dan me za ka faɗa musu alheri? Baka ganin sarakuna ba su son kowa ya gaje su sai 'ya'yansu? Ya ma malami sai ya fito ya taɓaɓatu yana faɗe ana zagin shi. Me yasa? Saboda aikin Allah yake, ba aikin uban shi yake ba. To wannan nau'i ne na jihadi, jama'a. Sauran ɓangarorin jihadi da ya shafi jihadi da shaiɗan. Jihadi da shaiɗan shine ka rinka ƙoƙarin duk shubuha da shakka da shaiɗan zai saka maka a zuci, ka rinka ƙoƙarin kawarwa. Idan ta gagara ka kawar, ka rinka ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a mun gane? Na daga cikin nau'in shaiɗan, jihadin da zaka yi game da shaiɗan, tunkuɗe ainihin irin ɓarna da shaiɗan zai rinka saka ka kana yi. To ka yi ƙoƙari ka ga ka yaƙi zuciyarka, bakinka, gaɓoɓinka. To in ka tabbata haka, zuciyarka duk wata shakka da ya sa maka ka kawar. Kar ka sake bakinka ya faɗi wata muguwa ko wata baka daga cikin kalmomi. Kar ka sake gaɓarka ta aikata wani mugun aiki. To ka gama da shaiɗan in kai haka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Jihadin kafirai da munafukai shi kuwa wannan nau'i nau'i ne shi ma. Na daga cikin jihadin kafirai da zuci, ka ƙi kafirci da zuciyarka, ka zo ka kira su zuwa ga addinin musulunci da bakinka, ka ɗibi dukiyarka, ka tashi kai da kanka kuma ka je ka yaɗa addini a inda kafirai suke. Jama'ar musulmi, abin tambaya, ko yanzu ana jihadin kafirai irin wannan? Daga idda Shehu Ɗan Fodiyo ya bar musulunci, ko an matsa da shi gaba, ko sai baya ma ya ci? Ku je jihar Kogi. Jihar Kogi tana daga cikin ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin Ɗan Fodiyo. Yanzu ridda suke ta yi mutanen ainihin Auci da wasu makamantansu. Me yasa? Ba ji an karantar da su addinin musulunci ba. Christian evangelist kuma suna can suna aiki, ‘'yan mishan Kiristoci suna can suna ta yaɗa bishara. Har ya kai mana daga aikin da Kiristoci suke yanzu a Najeriya ta Arewa, suna tura 'yan Arewa Kiristoci waɗanda suke jin Hausa, kamar 'yan jihar Kaduna da 'yan jihar Filato da 'yan jihar Bauchi da 'yan jihar Adamawa, ana tura su ƙasar Masar da Iraki da Kuwait su je su koyo Larabci a hannun Kiristoci Larabawa, sai su zo su shiga ƙauyuka irin ƙauyukan da ke kewaye da ƙasashen Zaria da makamantansu, irin garuruka a ƙasashen Ikara da kewaye, garuruka da ke haka. Kirista ne, fasto ne, sai sa babbar riga da ya ciki da wando, ya yi rawani, sai riko carbi. Amma carbin idan kai ba natsuwa kake da ita ba, ba za ka gane carbin Kiristoci ne ba.